Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Ginshiƙin Dutse wanda Ummu Affan ta wallafa. Tana komawa gida, wankinta da suka yi jiya da Innana ta taya ta ta kwashe tare da zaman gugar su, domin gobe ne suka yi za ta je GRA gidan su Hauwa. Ita ce ta zo gidansu yau kwana 5, ta yi murna da zuwan nata. Yayanta ne ya kawo ta kuma shi ne ya mayar da ita don bata wani daɗe ba, amma ta ji daɗin ziyarar. Don tsaraba sosai ta kawo mata na kayan ciye-ciye. Innana ta dinga yi mata godiya. Shine suka yi gobe da ya kasance Juma'a za ta je gidansu, har Innana ta sani ma. Mardiya da ta fito daga ɗaki ta ce, wallahi yanzu ɗas take yar sakandare. Ki ce har goga kike yi, gashi tun da na dawo kullum sai kin yi wanka, har da wata gulma wanka da daddare. Idan Innana ta sauke sanwa sai ki saka ruwan wanka. A zafafe Sarayya ta ɗago ta ce, to sa ido sana'ar banza. Dama tun da kika dawo ai ba mu buga ba. Na ɗauka ke ma makarantar kwanan ta ladabtar da ke, ashe da sauran rina a kaba. To ni warki ce daidai ƙugun kowa, ina nan yanda kika san ni, sai in tashi mu buga, ba abun kunya ba ne a gare ni. Gara da kika ce a gare ki, dan ni wannan ya zama ƙauyanci, sai dai ke tunda ba kya girma. Yo ke ma girman ai sai dai na jiki, amma ba wai na hankali ba. Yar sa ido kawai, ke a dole sai kin kula mutane. Sai ki yi ta yi, ke ce karya mai haushi. Ni ce karyar? Sarayya ta tambaye ta tare da miƙewa ta ci kwalar Mardiya daidai fitowar Innana daga ban ɗaki. Ko dai har yanzu ba za ku yi hankali ba ko? Innana kina jin tafa daga fitowa ta ta hauni da zagi har da ce min karya. Cewar Sarayya tana ƙara cakume gaban rigar Mardiya. Murmushin takaici Mardiya ta yi tare da buge hannun Sarayya da ƙarfi. Babu shiri kuwa ta sauke hannunta tana riƙewa cike da mamakin irin bugun da ta ji ta yi mata. Murya a kausashi ta ce, to menene marabarki da karyar tunda ba kya gajiya da haushi? Innana ta riƙe baki. Wai yanzu saboda Allah ku biyun nan menene matsalar ku ne da ba kwa jituwa? Yanzu ku ba za ku yi wa kanku karatun ta nutsu ku san abin da kuke wa juna ba abin dacewa ba ne? Ai wallahi Innana sai ta san ni ta buge wa hannu. Ita ɗin banza ita ɗin wofi, dama kin san ba ƙaunata take yi ba. Dama baki dawo ba wallahi ki ta zama a can. To ai sai ki zo ki mayar da ni tun da gidan naki ne. Mardiya tana faɗa ta wuce tare da ɗaukar buta ta shiga banɗaki. Sarayya tana guga tana masifa dan dole ta rama abin da Mardiya ta yi mata. Yanzu har wuyanta yayi kaurin da za ta yi mata irin wannan bugu, tabbas za ta san ta yi da ‘yar halak, bata bigi banza ba wallahi. Da yamma za su je Islamiyya, ƙirƙiri Sarayya ta ƙi zuwa, dama ba zuwa take ba, ta fi shekara guda bata je ba. Idan ta ce ma za ta je to yawon da take wucewa. Kwata-kwata Affa bai san da haka ba, amma Innana tana sane ta kasa faɗa masa. Haka mazan gidan ma ba sani ba, sai Auta, don Kubura ta yi sauka, yanzu wacce take zuwa ba tare suke yi ba. Ita kuma Auta tana faɗa wa Innana, amma ta kasa ɗaukar mataki. Mardiya ta kalle ta kwance a saman katifa ta ce, Sarayya jiya baki je Islamiyya ba, yau Alhamis ki tashi mu je hadda. Sai ki ɗauke ni ki kai ni uwata. Auta ta ce, wallahi yaya Mardiya, da ma kin barta, idan zaki shekara kina mata magana ba zuwa za ta yi ba, dan ni har na gaji na saka musu idanu ita da Innana. Nufin ki dama har yanzu ba ta zuwa makarantar? Ai sai abin da yayi gaba. Tashi zaune Sarayya ta yi ta ce, duk munafuncin ku sai dai ku yi ku bari. Na ce ba zan je ba, idan cikin ku akwai mai ɗauka ta ya kai ni to bismillah. Ta koma ta kwanta tare da juya musu baya. Haka suka fita suka barta. Ita kan baccinta ta sha har suka dawo tana bacci. Da dare kuwa tana cin abinci ta tafi gidan maman Ummi kallo, dan yau an kawo nefa. San bata ga Hindu ba, kwana biyun nan ko da nefa ta daina zuwa kallo. Abin na bata mamaki dan ta san Hindu da shegen san kallo. Hankalinta bai kwanta ba ta ce bar ta kira Hindu. Ko ta je gidansu Innar ta shaida wa Sarayya ai Hindu tana gidan maman Ummi kallo, dan can ta ce mata za ta je. Bata ce mata ba ta can ba, ta fita jiki a sanyaye. To ina Hindu ke zuwa? Kasa barin ƙofar gidan ta yi tunda akwai hasken nefa, ta yi zamanta a wurin domin ganin ta inda Hindu za ta faɗo. Ta yi zaman kusan awa 2 a gurin, ta ga an yi fakin mota a ƙofar gidan, ta bi motar da ido. Kusan minti 10 da tsayuwar motar sannan ta ga Hindu ta fito, hannunta riƙe da kuɗi tana murmushi. Motar na wucewa ta doso ƙofar gidan da sauri. Sarayya ta miƙe daga inda take zaune. Sarayya, zaman me kike yi a nan da daren nan? Hindu ta tambaya cike da mamaki. Zaman jiran ki mana. Kullum idan na je gidan maman Ummi bana ganin ki. Na zo nan kuma innarku ta ce min wai kina gidan maman Ummi. Ban ce mata komai ba, na fito ina mamaki. Yau dai na ce bar na jira na ga ta inda zaki bullo. Hindu kama hannun Sarayya ta yi suka zauna inda Sarayya ta tashi kafin ta ce, ni yanzu ba zan iya kallo a gidan maman Ummi ba. Na girmi wannan. Saurayi na ke ɗauka ta mu je gidansa mu yi kallon mu a can sai ya dawo da ni gida. Gidan saurayinki kuma Hindu? To ina iyayensa?
Ai ba gidan iyayensa na ce miki ba, gidansa na ce, kuma shi shi kaɗai ne. Kasa magana Sarayya ta yi, ta shiga tunani. Gaskiya Hindu ta girme wa saninta. 500 ta miƙa mata, ga wannan, tashi ki tafi gida, gobe za mu haɗu. Jiki a sanye Sarayya ta karɓa ta kama hanyar gida da tunani kala-kala a cikin zuciyarta. Ko da Sarayya ta koma gida kasa bacci ta yi, tunani iri-iri ke zuwa zuciyarta. Ita kam tana son rayuwa irin ta Hauwa, amma rayuwa irin ta Hindu ba ta burge ta, dan ta san bai wuce samarin nata nake bata kuɗi ba. Hauwa kam iyayenta da yayanta nake bata, ta fi sha'awar irin rayuwar Hauwa kam. Da wannan tunanin bacci ya awon gaba da ita. Tun wajen ƙarfe 9 na safe ta fara shirin tafiya gidan su Hauwa, wanka ta yi har da su kwalliya. Abin da bai dame ta ba kenan kwalliya, amma yau har da gazal ta saka, haka ta saka jambaki a labbanta. Ta ɗauki sabuwar shaddarta da Abba ya ɗinka musu kwanan nan, anko ne ya yi musu duka matan. Ta ɗauki hijabinta ta saka domin su a gidansu ba saba da gyale ba. Abba bai taɓa saya musu mayafi ba, haka ma innana. Wajen ƙarfe 11 safe ta kammala shirinta tare da saka takalminta baƙi mai ɗan tudu kaɗan. Ko da ta duba madubi, dariya ta tuntsire da ita, wai ita ce yau da kwalliya haka. ‘Yan uwanta suka duka suna kallonta, innana kuwa ta fara yi mata kirari da cewa ta yi kyau. Tana murmushi ta yi mata sallama ta fita daga gidan. Bayan innana ta ba ta 300 kuɗin mota, dama kuma tana da kuɗin mota a pos ɗinta. Akwai ragowar waɗanda Yaya Awal ya bata ranar da suka yi hutu. Haka ranar da suka zo Hauwa ta bata 2,000, wai ta riƙe kuɗin mota idan za ta zo. Gashi jiya Hindu ta bata 500, ba ta so ta ce wa inna ta bar nata kuɗin ne ta tuhume ta ina ta samu na motar, shi yasa kawai ta karɓa. Ta hanyar gidan su Nura ta bi, hango mutane da ta yi da motoci ya sa ta canza hanya, ƙirjinta na mugun bugawa. Ƙofar wani gida ta samu ta tsugunna tana hawaye, ta san ɗaurin auren masoyinta za a tafi. Sai da ta yi kukanta mai isarta sannan ta miƙe tana tafe tana tunani. Da haka ta ƙarasa babban titi ta tare abin hawa. GRA zani, ta faɗa masa ya ce ta shigo. Bayan ta tambayi kuɗin ya faɗa mata. Shiru ta yi tana tunani har suka isa, sai da ya ce mata an zo daidai ina za a ajiye ta, sannan ta dawo hankalinta. Faɗa masa ta yi suna zuwa ko ya sauke ta, ta miƙa masa kuɗin. Bin unguwar take yi da kallo. Kowane gida da tankamemen gate ɗinsa, ajiyar zuciya ta sauke tana bin ko'ina da kallo kafin ta fara takawa a hankali. Kamar yadda aka kwatanta mata haka ta bi, saitin wani babban gida da ya fi kowanne haɗuwa a layin ta tsaya, duk da gabanta na ta faɗuwa, haka ta fara buga gate ɗin gidan. Wani mutum ne ya leƙo sanye da kayan sojoji, da alama shi ke gadin gidan, sai da ƙirjin Surayya ya buga saboda yadda fuskarsa take a ɗaure. Wace ce ke? Ya tambaya da harshen Nasara. Nan fa Surayya ta zare ido domin ita a Turanci idan ya wuce yes, no, come, go, to fa babu abin da ta sani. Ganin yadda take zare idanuwa sai ya fito yana gyara bindigarsa. Ganin haka da sauri ta juya za ta gudu. Lura da hakan da ya yi ne ya rugo ya damƙo ta. Wace ce ke? Ya kuma tambayar ta da Turanci. Rantsuwa ta fara yi. Wallahi tallahi ban san me kake cewa ba. Ni ma gurin Hauwa na zo, ba 'yar Boko Haram ba ce. Jin ta ambaci Hauwa kuma ta ce Boko Haram sai yayi tunanin ba ta da gaskiya dan shi ko kaɗan baya jin Hausa. Oke, Boko Haram, ya faɗa da wani irin sauti tare da fusge jakar hannunta ya zazzage komai. Girgiza kai take tana cewa ni fa ba 'yar Boko Haram ba ce, na zo gurin ƙawata ne. Gani ta ya cire hijabin da ke jikinta, da sauri ta ɗago ganin ya fara lalubar jikinta da alama yana neman wani abu ne. Tsoro ne ya kama ta, amma duk da haka taurin zuciya irin na Sarayya babu ko ƙwayar ƙwalla a idanuwanta. Baya ta yi ganin ya ƙi ya rabu da ita. Ai kuwa ya ɗaga bindiga ya yi saitinta, nan ne fa ƙirjinta ya fara rawa tare da buga uban ihu. Ga layin yayi tsit, ihunka a banza. Kowa yana ciki, baka ganin mutane sai dai mota ta wuce. Daidai nan Yaya Awal ya fito yana kwala kiran sunan mai gadin. Ganin abin da ke faruwa ya ƙaraso da sauri yana cewa Sarayya ke ce, ashe kin iso. Fitowa na yi fa na faɗa masa Hauwa za ta yi baƙuwa, idan kin zo ya barki ki shigo. Da gudu ta yi bayan Yaya Awal har tana ƙanƙame rigarsa faɗi take na shiga uku, kashe ni wai zai yi. Juyawa yana kallon sa ya faɗa masa ƙawar Hauwa ce fa. Da sauri ya ce sorry sir, yana sara masa tare da faɗa masa ai bata yi masa bayani ba kuma ya tambaye ta ta ce Boko Haram, ya ɗauka ‘yar ƙunar baƙin wake ce. Murmushi Yaya Awal ya yi tare da kama hannun Surayya wacce ta kwashe kayan jakarta da hijabinta suka yi ciki. Ita dai bata san me suke cewa ba domin duk da harshen Nasara suke maganar. Bayan shigar sa harabar gidan ne Yaya Awal ya ce amma me yasa baki yi masa bayani ba, wallahi sai ya harbe ki a banza. Zaro ido Surayya ta yi ta ce turanci yake min ni kuma ban iya ba. Na faɗa masa da Hausa amma bai gane ba. Yo ai baya jin Hausa ne ko kaɗan. Girgiza kai ta yi tana tunanin Allah ya cece ta Da Yaya Auwal bai fito ba shi kenan yau sai buzunta. Sai dai a kai wa inna na gawarta. Hijabinta ta saka tare da mayar da kuɗaɗenta a post ɗin kafin Yaya Auwal ya yi gaba tana bin sa a baya har suka shige katafaren falon gidan. Zazzara idanuwa Sarayya ta yi ganin irin haɗuwar falon, ga wani irin sanyi da ya ratsa ta tun da ta shigo ciki. Juyi kawai take yi tana kallon komai kamar wata 'yar ƙauye. Ki zauna na kira miki Hauwan. Muryar Yaya Auwal ta doki kunnuwanta, sai lokacin ne ta ɗan ji kunyar yadda ta nuna ƙauyanci a gabansa. Shi kan murmushi ya yi. Ta ga ya shige wata hanya, ƙarasawa ta yi ta taka lallausan kafet ɗin da ke tsakiyar falon, sai da ƙafarta ta shige ciki tsabar laushi. Ajiyar zuciya ta yi tare da zaunawa kan ɗaya daga cikin kujerun alfarma da suka ƙawata falon, su ma taushi ne da su. Nan fa Sarayya ta fara taɓawa tana kallon ko'ina gwanin ban sha'awa. Zuciyarta ta ji ta mata sanyi tare da tunanin a gidan nan fa Hauwa ke rayuwa. Tabbas ta more, ita kam Allah ya yauta a gidan masu ƙumbar susa. Ita kam 'yar gidan Malam Shehu fuƙara'u, 'yan alaba ku mu samu. Fitowar Hauwa ne ya saka ta daidaita nutsuwarta tare da miƙewa da sauri suka rungume juna. Ah, ƙawata, barka da zuwa. Barka dai Hauwa. Duka suka zube a saman kujerar. Surayya na cewa Allah ne ya sa da sauran kwana na a gaba, da sai dai ku fito ku tsinci gawata. Gaskiya sojan mai gadin nan naku ba shi da mutunci. Saura kaɗan ya karnafa. Dariya Hauwa ta fashe da ita ta ce, kai Suri, dan bai san ki ba ne, kin san shi akan aikinsa yake, amma ai barazana yayi miki ba zai iya kashe ki ba. Ta faɗa tana miƙewa, ina zuwa kin ji, bari na kawo miki abin motsa baki. Surayya dai ta bi ta da idanuwa cike da sha'awar rayuwarta. Sanye take cikin wata abaya wacce ta kama ta sosai kuma ba ta da kauri ko kaɗan. Ta yi fakin kitson ta shuku a tsakiyar kanta da ƙaton ribbon, babu ko kallabi. Kusan minti 3 ta shigo hannunta ɗauke da tire ta ajiye a gaban Surayya. Gorar ruwa ce sai lemon kwali ɗaya, sai kuma chips a madaidaicin plate. Gashi ki ɗan motsa baki kin ji kafin mai aiki ta gama girki. Murmushi ta yi da cewa, ƙawata ban ga mamanki ba, gidan ba kowa ne daga ke sai yayan naki? Murmushi Hauwa ta yi tana sosa gefen goshinta kafin ta ce, ai antina ba ta daɗe da fita ba kika shigo, ta je shopping ne, Daddy da Mommy kuma sun je Umara. Kallonta kawai Sarayya take, ta ga kamar zufa take yi ga falon da sanyin AC, amma bata kawo komai a ranta ba ta ce, yanzu daga ke sai yayanki kuku biyu kawai ne a gida? A'a fa, na ce miki antina ba ta daɗe da fita kuma ba daɗewa za ta yi ba. Sannan akwai kuku yana kicin yana mana girki, don Allah ki ci abin da na kawo miki kin ji? Ta ƙarashe maganar da niyyar su bar ta farkon. Numfashi Sarayya ta saki har cikin ranta take jin ina ma rayuwarta ce a haka. Lemun ta tsiyaya a kofi ta kurɓa, wani sanyi ya ratsa maƙogwaranta. Kallon juna suka yi duk suka sanya murmushi. A hankali ta fara cin chips ɗin tana cewa, da kin sanar da ni ai ba zan zo ba sai ranar da su momi ke gida. Ko dan mu gaisa da su. Kar ki damu Suri, ba muna tare ba. Wata rana za ki gansu ne har ma ki gaji da ganin su. Haba dai, ta yaya ya za ta gaji da ganin iyayenta? Murmushi kawai Hauwa ta yi daidai fitowar Yaya Auwal. Zama ya yi suka ci gaba da hira tare har lokacin sallar azahar ya yi. Cikinsu babu wanda ya ƙoƙarin tashi ya gabatar, gashi Juma'a ce, shi da yake namiji bai da niyyar fita zuwa masallacin Juma'a. Haka suka ci gaba da hira. Hauwa ta miƙe ta ce, bari na kawo mana abinci, na san ƙila kuku yanzu ya kammala. Da sauri ta bar gurin. Yaya ya dubi Surayya ya ce, ke kamar wata matar malam, tunda kika zo baki cire hijabi ba, yanzu ai idan zaki ci abincin kya cire ko? Dariya ta yi ta ce, yaya, ai na ji gidan naku akwai sanyi sosai, ni na manta ma da akwai hijabi a jikina, har sanyi nake ji. Dariya yayi bai ce komai ba. Sai ga Hauwa da katon tire babba ta kai dining ta sauke kulolin da ke kai, sannan ta mayar da tire ɗin kicin ta dawo. To abinci fa ya kammala, ku taso mu ci abinci. Yaya Auwal ne ya fara miƙewa, sai da ya zauna Sarayya ta miƙe. Hauwa ta ce, malama kya dai cire hijabin ko? Tana murmushi ta cire tare da ajiyewa akan kujera tare da yar post ɗinta. Duka suka bi ta da kallo har ta ƙaraso. Gaskiya babu laifi, in dai kyawun jiki ne Allah ya bawa Sarayya, tana da hips da mazaunai, haka ma ƙirjinta ya fara cika, da alama nan gaba kaɗan ba ƙaramar cika za ta yi ba. Sai dai fuskar nan tata ce sai dai a ce tubarkalla, amma sam bata cikin kyawawa. Kuma baƙa ce ita, hancinta yana da faɗi, haka tana da manyan laɓɓa, idanuwanta dai kam akwai girma. Kujera ta ja tare da zaunawa. Ko da ta ɗago idanuwanta karab suka haɗe da Yaya Auwal, sai da Hauwa ta yi gyaran murya sannan ya kau da kansa. Zuba wa kowa ta yi farar shinkafar wacce ta ji kayan lambu.
Sai soyayyar miyar da ta ji zallar naman kaza, Sarayya har da haɗiyar yawu ta yi saboda yadda ta ji wani daddaɗan ƙamshi ya mamaye hancinta. Limshe idanuwa ta yi tare da buɗewa akan plate ɗin da Hauwa ta ajiye a gabanta tare da tsiyaya mata sassanyen lemo a kofi. Gaskiya garin daɗi na nesa, Sarayya ta ayyana hakan a zuciyarta kafin ta ɗago fuskar ta ɗauke da murmushi ta ce, "Sannu da ƙoƙari Hauwa, sannin ki kema. Bismillah ki ci abinci." Babu musu ta ɗauki cokali ta fara ci kamar yadda su ma suka fara. Babu shiri ta limshe idanuwanta, jin wani daɗi na musamman ya ziyarce ta. Allah ka yi mana arziki, ta kuma yin maganar a zuci. Duk cokali sai ta haɗa da naman kaza ga daddaɗan lemon da take kurɓa lokaci zuwa lokaci. Gaskiya ta ci abincin nan sosai don ta ci fiye da rabin wanda Hauwa ta zuba mata. Turewa ta yi tare da furta, "Alhamdulillah, ba dai kin kai geji ba. Don Allah ki ci abinci, idan za ki ƙara ma akwai akula haka nan a kicin." Haba Hauwa, idan ba so kike yi ciki na ya fashe ba, ai ko ke kya ce na bari haka. Wallahi na ƙoshi alhamdulillah, na gode sosai da karamci. Ni kam dai ban ga wani abin arziki da kika ci a nan ba. Zaro idanu ta yi tare da kallon Yaya Auwal ta ce, "Yaya, don Allah ban ci da yawa ba, duk fa na fi ku cin abinci a gurin nan, baki ci sosai ba." Ya faɗa yana dariya. Shikenan tunda kun haɗe min kai an yi wariya. A'a ƙawata, babu wani haɗin kai. Bayan sun kammala falo suka dawo, Sarayya an samu guri ko tunanin gida ba ta yi. Sai wajajen 5 na yamma ta lura yamma ta yi. Babu shiri ta miƙe, kai ashe lokaci ya ja har haka, bari na wuce kar innana ta ce na daɗe, ta faɗa kamar gaske bayan ba tsoron maganar innanan take yi ba. Yo aiko kwana za ki iya yi a gidan nan, mu ba korar ki muke yi ba. Ke kina so Abba ya kashe ni ko idan na koma gida gobe? Ba zan fara wannan gangancin ba wallahi. Ai ba ganganci ba ne don kin kwana tare da ƙawarki. Gaskiya wata rana idan kin zo tun wuri ma in faɗa miki ki zo da shirin kwana. Murmushi kawai Sarayya ta yi ba dan ta ɗauki maganar tasu da muhimmanci ba. Hauwa ce ta je ta ɗauko mata sabbin kaya har kala uku, duk dogayen riguna ne. Ta ce yayana ne ya saya mana su jiya tare saboda yau za ki zo. Sosai ta yi farin ciki tare da godiya. Dama tun da take bai taɓa sanya a baya ba. Haka suka yi mata rakiya har unguwarsa a motar Yaya Auwal kuma ya ƙara mata da kuɗi. Ta yi godiya sosai kafin su wuce ita ma ta doshi hanyar gida cike da mamakin irin kirkinsu. Duk da ta yi mamakin har ta taho antin Hauwa bata koma gida ba, sam ta mance bata tambaye ta ba har suka wuce. Kada kafaɗa ta yi tare da cewa to ina ma ruwanta, da haka ta ƙarasa gida. Sai dai abin da ta iske a gidan ne ya ɗaga hankalinta domin an ji ta shiru. Innana duk ta ɗaga hankalinta, gashi har magariba ta kusa babu Sarayya babu alamunta. Gashi duk shigowa gida sai Abba ya ce ina Sarayyan take, tun tana masa ƙarya har dai ta faɗa masa gaskiyar inda Sarayya ta tafi. Shi ne fa yake ta faɗa a tsakar gidan yana cewa ai duk abin da Sarayyan take yi ke ce mai ɗaure mata gindi, yanzu har ta san zuwa gidan wata ƙawa wacce kawai suka haɗu a makaranta unguwa mai nisa, wannan wace irin tarbiyya ce kike wa Sarayya? Kuluwa wallahi wannan ba soyayya ba ce kike nuna mata, kawai rayuwarta kike son ki ɓata. Ka yi haƙuri malam, ganin ita ma yarinyar ta zo wajen ta kwanaki ne shi yasa na barta ta je, amma ban ɗauka za ta daɗe har haka ba. Ai dole ta daɗe mana tunda ta samu ɗaurin gindi daga wajenki. Dukkan abin da yaro ya ce yana so ka yarje masa saboda tsabar sake, wata rana ke ce da yin da na sani Kulwa. Mi sauraro bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba